الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب. صدق الله العظيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب من وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، آجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1442. Za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi aya ta 60 a cikin Suratun Nisa'i, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shin ba ka ganin waɗanda suke da'awa, suke da'awan cewan sun yi imani da abin da aka saukar maka da abin da aka saukar kafin kai, amma kuma suna komawa suna neman su watan nemi hukunci, suna kai hukun neman shari'ansu zuwa ga ɗagutu wanda aka yi masu umarni kuma su kafirce mashi, kuma shaiɗan yana nema, alhali an masu umarni su kafirce masa, kuma shaiɗan yana nema ya batar da su batarwa mai yawa. Alam tara ila allazina yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. An ce ayar ta sauka ne akan wasu mutane guda biyu. Ɗayansu yana da'awan musulunci a baki amma munafuki ne, sunan shi Bishr. Ɗayansu kuma ba Yahude ne. Sai ya zama akwai shari'a tsakaninsu, suna da wani husuma. Shi ba Yahudan, saboda ya san alƙalansu na Yahudawa suna karɓan cin hanci su ba mai gaskiya rashin gaskiya, su ba mara gaskiya gaskiya. So da haka sai ya ce ba za a je a yi shari'a wajen alƙali ba Yahude ba, sai dai a je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma mai da'awan musuluncin shine shi Bishr ɗin, sai ya dage sai dai a je wajen Ka'ab ibn al-Ashraf, wanda yake Bayahude ne, boka ne. An san cewa aka je aka gan shi cikin dare, duk abin da aka kissa da har da shi aka tsara aka ce abin da ake so yayi kenan, shine abin da zai aikata. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya faddaha su a wannan aya. A munafiki, wato bambancin shi da mu'mini da kafiri, shi ƙadiyyarsa biyu ne. Yana da abin da yake bayyanawa, yana da abin da yake ɓoyewa. Yana bayyana musulunci, yana ɓoye kafirci. Saɓanin kafiri, shi kafiri kai waye ne, shi kafiri ne, bai imani ba. Shi kuma munafiki zai nuna ya yi imani, amma kuma a haƙiƙansa bai yi imanin ba. Shi yasa haifi kowanne kafirci haɗari. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Wato dai wannan ayoyin, wannan ayar da ayoyin da za su biyo bayan su suna magana ne kuma yanzu akan munafukai da halayensu. Suna da'awan sun yi imani da abin da Allah ya saukar maka da abin da Allah ya saukar kafin kai, amma suna komawa wajen ɗagutu. Mun yi bayanin menene ɗagutu. Ɗagutu, kamar yadda muka faɗa, shine wato duk wani wanda ya bijire wa tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, duk wani wanda ya bijire wa tsarin Allah kuma ya nemi ko ya sami wani wasu mabiya, aka sami wasu suka yi masa biyayya akan wannan bijirewan nashi ga tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. To duk mutumin da ya haka, sawa'un mutum ne ko shedan ne ko dodo ne ko menene, duk wanda ya bijire wa tsarin Allah kuma ya sami wani ya masa biyayya akan bijirewansa ga tsarin Allah, to wannan shi ake kira ɗagutu. Don haka ko da wasu tsare-tsare ne, wato idan aka ce an ba mutum zaɓi, kamar yadda za mu gani a gaba, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. A imanin mutum ba zai cika ba, dole sai ya zama ya fi zaɓen hukuncin Allah akan hukuncin wani Allah. Idan mutum ya zama ya zaɓi hukuncin wani Allah akan hukuncin Allah, to wannan mutumin akwai munafunci a tashi. Sai dai akwai ƙa'ida muhimmiya a nan ko matsala muhimmiya da muke buƙatar mu fahimce ta. Akwai bambanci tsakanin hukuncin Allah da hukuncin alƙali mai shari'a da hukuncin Allah. Ina fatan mun fahimta. Zai yuyu mutum ya zaɓi alƙalin da ba musulmi ba saboda ya fi zaton adalci a wajen alƙalin da ba musulmi ba, ya bar alƙali musulmi saboda alƙali musulmi zai lauya kan nassi, ya wato ma'ana zai amfani da da'awan musuluncinsa amma ya isar da san ransa. Saboda haka a nan idan mutum ya ce bai yarda da shari'an alkali musulmi, yana son shari'an wanda ba musulmi ba, ba za a kira shi irin wannan mai wannan bijirewan ba, ba za a kira shi mai wannan kafircewan ba, kuma ba za a yi saurin jingina masa munafunci ba har sai an ga wani irin alkali ne. Domin yanzu misali in ka kalli shari'an Alƙalan da ba musulmi ba ƙasashen yamma a cikin lamurran zamantakewa, a lamurran zamantakewa sai kaga sun fi kamanta adalci akan da yawan alƙalan da ake kiransu alƙalan musulmi. Ya rantsuwa da Alƙur'ani, ƙila wai a gaban shi ma dokokin musulunci ne a cewansa yake amfani da su don isa. Wani bawan Allah yana da ransa, mutumin Kano cikin manyanmu, ya bani wani labari. Ya ce wata rana makwabcinsa a UK akwai wata itaciya, itaciyar tana gidan makwabcinsa ne. Da ya ce min, ni da ya faɗa min ya ce itaciyar mangoro, amma sai wani ya ce min ai ba mangoro a Ingila. To a taƙaice itaciya dai na wani mai 'ya'ya tana gidan makwabcin ne. To amma sai ya zama rassanta gaba ɗaya sun kwanta a gidansa shi. Saboda haka shi kuma sai yana wani abu, duk in ya zo sai ya kwashe 'ya'yan, ya cire 'ya'yan, sai ya raba biyu, sai ya aje rabi a gidansa, sai ya kai ma makwabci mai itaciya rabi. Makwabci sai ya ce bai yadda ba, sai dai a riƙa kawo mashi duka 'ya'yan itaciyarsa, alhali 'ya'yan itaciyar sun kwanta a gidan shi wannan ɗan Najeriya ne. Sai makwabci ya kai ƙara wajen alƙali. Alƙali ba musulmi ba, amma alƙali sai ya ce to shi kenan, abin da yake so a kira masanan itatuwa su je su duba wannan itaciyan jijiyoyinta suna wani gida ne. Aka je aka duba, sai aka samu jijiyoyin itaciyan 2/3 suna gidan shi wannan makwabci ɗan Najeriya, 1/3 yana gidan shi wannan mai itaciya. Da aka dawo sai alkali ya ce to shi kenan, ruwan gidan ɗan Najeriya itacen take sha, ruwan ƙarƙashin gidansa take sha 2/3. Saboda haka yanzu ya raba itace kashi uku, 2/3 na ɗan Najeriya ne, 1/3 na wancan wanda ya kawo ƙara ne, bature ɗan Ingila. To kaga adalci a cikin zamantakewan mutane, wanda kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake umarni da shi kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli, kamar yadda muka karanta jiya ko a baya dai. Dan haka a nan ba duk lokacin da mutumin da ba ya kai shari'ansa wajen wanda ba musulmi ba yake nufin shi kenan za mu ɗaura masa bai imani mu ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka. Nan ana magana ne a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko mun san hukunce hukunce kala biyu ne. Akwai abin da ake ce ma al-ahkamu taklifiyya, akwai abin da ake ce ma al-ahkamul qada'iyya. Al-ahkamut taklifiyya shine hukunce hukunce na taklifi kamar sallah, azumi da sauransu, wanda dole in an yi ayi biyayya a ciki. Akwai al-ahkamul qada'iyya, shari'a ne. Shi wannan zai yi wanda ya fi baki, ya fi iya magana, a bashi gaskiya, ko saboda ya fi iya magana, ya fi faɗin hujjoji, ko ya fi ɗaukar lauyoyi masu iya magana, zai yi a bashi gaskiya, alhali kuma a haƙiƙa ba shi yake da gaskiyan ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ne hukunci mutum ya san bai da gaskiya na bashi gaskiya kuma ya karɓa, to ya sani yankin wuta ce na yanko na bashi, in ya so ya karɓa ya riƙe, in ya so ya aje. To wannan ma dai hukuncin ana magana ne a cikin al-ahkam al-qada'iyya. Alam tara ila allazina yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuridu an yatahakamu ila at-taguti wa qad umiru an yakfuru bihi. Alhali an masu umarni su kafirce wa wannan dagutu, su bijirewa dagutu. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, kuma shaydan yana nema ya batar da su batarwa mai yawa. Wa idza qila lahum
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Idan aka ce masu ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, shine Alqur'ani, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zo zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya maku hukunci. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, zaka ga munafukai suna ja da baya, suna komawa da baya, suna ƙin zuwa, suna bijirewa watan zuwa wurinka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama domin kai masu hukunci. Zuwa wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsa shine zuwa Wajensa kai tsaye ya yi hukunci. Zuwa wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu shine komawa zuwa ga karantarwansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A wannan shine asali, shine wajibi. Wajibin mu'mini dole ya koma zuwa ga littafin Allah, ya koma zuwa ga sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama domin hukunci a cikin niza'at. Amma har yanzu akwai abin da ake ce ma ad-daulatul madaniya. Ad-daulatul madaniya shine kasan kazo nazo, da musulmi da kirista da bayahude da bamaguje, sai suka zo suka taru suka ce mun yadda mu zauna tare a wannan waje, mu rayu tare a matsayinmu na mutane masu ƙasa ɗaya. To a nan wajen idan za a yi hukunci da me za a yi? Idan aka ce za a yi hukunci da Alƙur'ani, su ba su yadda da shi ba. Ka tuna usulhu ma an zo rubuta bismillah, aka rubuta arrahmanir rahim, suka ce ba su san shi ba. Aka rubuta rasulullahi, suka ce ba su sani ba. Ko to ya za a yi kenan? Kuma ana son a yi sulhu, ana son a zauna lafiya, ana son zamantakewa, maslaha ta haɗa mu. To babu laifi, duk abin da yake adalci shine abin da Hilful Fudul misali yake koya mana. Duk abin da yake adalci ne, duk abin da yake ba cutarwa a ciki, su zo su zauna su yadda tsakaninsu da junansu. To mun yadda idan abu kaza ya faru na saɓani tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a wannan zamantakewan namu, mun yadda kaza shine abin da zai warware mana wannan saɓanin. Mun yadda a yi hukunci iri kaza tsakaninmu. Wannan har yanzu ba bijirewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar bane. Ina fatan mun fahimta. Maslaha ce ta zamantakewa tsakanin musulmi wanda Allah ya saukar wa Alkur'ani, ya wajabta masa aiki da Alkur'ani, da wanda shi kuma bai imani da Alkur'anin ba, kuma shi ma yana da cikakken haƙƙi na zamantakewa. Yawanci da garuruwa kala biyu ne. Akwai abin da ake ce ma darul silmi da darul harbi, ko darul islami da darul kufri. Babu na uku. Ko garin musulunci da ake tsaye da daular musulunci na musulmai ne, ko garin kafirci. Garin kafirci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda ma musulmi ya je ya zauna ba ma. Ɗayan biyu ne garuruwa. To amma yanzu wannan a taksimu thuna'i din, wata raba garuruwa zuwa kashi biyu ko ƙasashe nau'i biyu, darul islami da darul kufri, ko darul silmi da darul harbi, yanzu ba haka bane. Yanzu yawancin ƙasashe ƙasashe ne masu alhuququl mutasawiya, watan mutane suna da yanci iri ɗaya, da musulmi da bayahude da banasare da bamaguje suna zaune a ƙasa ɗaya da ‘yanci iri ɗaya, babu wani fifiko tsakanin wani da wani a tsarin zamantakewansu, kuma dole su yi zamantakewa tare. To don haka babu laifi a tsakaninsu su amince cewa mun yadda idan husuma ta faru tsakaninmu, ga wani tsari da tsakaninmu muka yadda ya zama hukuncin da zai mana hukunci a tsakaninmu. Wannan ba bijirewa Alƙur'ani ba ne, sai a iya ƙoƙari abin ya kusanci adalci. Sai a iya ƙoƙari ya zama ya kusanci adalci. Idan aka sami dama kuma waje ya zama na musulmi ne, musulmai suna da dama, to a nan dole ne su tabbaka abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da su. Dole ne su tabbaka hukuncin Allah subhanahu wataala da hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ina fatan mun fahimta. Wato a lokacin da musulmai ba su da daman tsabbaka wannan saboda ka'idan zamantakewansu, babu laifi su yarda akan wani abu wanda yake adalci ne tsakanin kowa da kowa. A lokacin da musulmai suke da yanci na su tsabbaka shari'ansu, to a nan wajibi ne su tsabbaka shari'an musulunci. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila rasuli ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa fa kaifa idza asabatuhum
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to yaya za a yi, me kake gani idan musiba ta faru da su da abin da su suka jawo wa kansu, Sannan sai su zo maka kuma a lokacin suna cewa a wallahi mun so kyautatawa ne, mun so tabbatar da daidaitawa ne da kyautatawa. An ce wannan ayan ta sauka ne akan mutanen da suka buɗe Masjidu Dirarin. A manzan Allah subhanahu wataala ya tona asirinsu daga baya, kamar da yadda yake a cikin Suratul Tauba ko walladhina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la ya'rifuna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Allah subhanahu wataala ya tona asirinsu, ya faɗi cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kar ya tsaya a cikin masallacin. Wasu suka ce a wannan kawai amma am ne, watan duk wani abu musiba da zai faru da su irin waɗannan munafukan, kamar yadda Allah ya faɗi a Suratul Ahzab ko la illam yantahi al munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanugriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila sunnatallahi fil ladina khalaw min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Kaga a wannan kuma ya ta faruwa da su Yahudawan da suka kulla munafunci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kasa samun sukuni, suka kasa samun sukuni ba a garin Madina ba, ba a duk inda suka je suka sami kansu ba, suna zaune cikin ɗari-ɗari. Mal'uni na aina ma thuqifu ko suna zaune cikin ɗari-ɗari duk inda suke, za a ga anguwansu daban, rayuwansu daban, ba su iya cakuɗa da mutane, sannan kuma duk inda suke an tsane su, mutane sun tsane su, kamar da yadda Allah ya ba mu labarin su a Suratul Isra'i ko wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsiduna fil ardi marratayn wa la ta'lunna 'uluwan kabira fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyari wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakum al-karrata alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha fa idza jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhalu awwala marratin wa liyutabbiru ma 'alaw tatbira. Wato haka game da su Yahudawa kenan, ko a su munafukai din. Shi munafiki duk inda yake shi kanshi ya tsani kansa, shi kanshi ya tsani kansa, kuma shi kanshi bai yarda da kanshi ba. Sheikh Muhammad Mutawalla Sha'rawi yana ba da misali, yake cewa idan da mutum zai shiga ɗaki da matar da ba iyalinsa ba ta haram, sai a yi mashi sallama, duk zai birkici. In ya tashi zai buɗe ƙofa, duk za ga asaf ɗin shi sun rikici. Ko kuma yana tafiya a mota da haramtacciyar mata gare shi, za ga yana yi yana waige-waige, duk ba natsuwa tare da shi. Amma idan da halalinsa ce fa, kaga a asab ɗinsa suna nan lafiya, saboda haka ba wani tawattur tare da shi. To haka shi munafiki yake, kullum yana ganin cewa shi yasa shi da kansa ma yake fadda kansa, shi da kansa yake tona asirin kansa, saboda tsananin yanda yake zargin kansa. Da an yi abu sai ce kuna zargi na na yi kaza ne, ni ban yi ba, kaza kaza kaza, kaga sai ya fadda kansa. To haka suke. Allah subhanahu wataala ya ce to kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa ulaika alladhina ya'lamu Allah.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan su ne mutanen da Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Fa'aridu anhum, ka juya masu baya, ka kawar da kai a kansu. Wa idhum, kai masu wa'azi. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, kuma ka gaya masu a cikin kawunansu magana mai tasiri. Kaga karamci irin na Allah, har tare da munafiki, har tare da munafiki Allah baya son a faddaha shi, Allah baya son a faddaha shi cikin mutane. Sai ce wa qul lahum fi anfusihim, ai kaman ka keɓe da shi, in za ka yi mashi nasiha ka keɓe da shi, ga mashi na san kai munafiki ne, ba kan gaskiya kake bi ba, amma dai kaga kaza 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 nan, Yi kaza, ka kula da kaza. Watan har akan shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya san duk munafukai a garin Madina ko? Amma mutum ɗaya ya gaya wa munafikin kuma ya ce kar ya dinga faɗi. Shi ma wanda aka gaya ma ɗin, wata rana da Sayyidina Umar ya zo ya tambaye shi, ya ce to zan amsa maka, amma ba zan ƙara, kar ka ƙara tambaya na akan kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ilimin da bai mun umarni in gaya wa kowa ba. Ba duk ilimi ne dole sai an karantar ba. Ko Sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman, da Sayyidina Umar ya zo ya tambaye shi, ya ce dan Allah, na san manzon Allah kai yana sirranta maka mutane munafukai, ya ambata maka ni? Saboda su mu'minai kullun cikin tsoro, suna cewa ba wanda yake jin tsoron munafunci sai mu'mini, ba wanda yake amincewa munafunci kuma sai munafikin. Ya ce a'a, bai ce mun kana ciki ba, amma kar ka ƙara tambayan wani, ka tambaya na akan wani kuma bayan ka. To saboda haka haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da su. An ce wata rana wani ya zo yana ce ma Sayyidina Ali, yana zaune a wajen Sayyidina Ali ya ji daɗin fira, yace kan Allah ka tona asirin munafukai dan a gansu a huta. Yace idan Allah ya tona asirin munafukai, ai gari sai ya koma empty, a bar su dai mu ci gaba da rayuwa. Yace garin sai ya koma empty, sai ya zama sai ɗaiɗai ko a cikin garin, a bar su dai mu ci gaba rayuwa da su yanda Allah manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu da su, to mu ma haka za mu ci gaba da rayuwa da su. A su wane ne waɗannan munafukan? Allah shine mafi sanin su. Kuma manzan waɗansu Allah subhanahu wataala ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutane. Waɗansu kuma Allah subhanahu wataala ya barwa kansa sanin su, ya kuma sanar da annabinsa sallallahu alaihi wasallama, shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai sanar da mutane ba, wallahu alam. Allah ya ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, waɗannan su ne abin da Allah ya san, mutanen da Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Fa a'rid anhum, ka juya musu ba. Don mene? Domin ana so ka bar su da Allah. Domin shi kullum idan aka yi maka abu karama, to shikenan Allah ya barka da ƙoƙarinka da iyawanka da dabaranka tsakaninka da wanda ya yi maka. Amma babu intiƙami kaman a yi maka abu ka ƙyala mutum da Allah, ka bar shi. Idan ka bar shi da Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala kuwa inna rabbaka labil mirsad. To Allah ya ce fa'arid anhum, ka juya masu baya, ka ƙyale su, ka kawar masu da kai, kai kaman baka san suna yi ba. Wa idhum, ka zo in ka zo cikin wa'azi, kai wa'azi akan munafukai amatan. Munafunci ga hadarinsa, bai dace ba, a cikin ku akwai masu irin abu kaza, masu irin abu kaza. Idan kuma ka sami keɓewa da su, to qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. In ka keɓe da su, to ka gaya masu magana mai tasiri da zai sa su guji wannan abin da suke kai idan kun keɓe. Na.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba mu aiko wani manzo ba sai dan a yi masa biyayya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Walau annahum idh zalamu anfusahum, da ma a ce su lokacin da suka zalunci kansu suka yi abin da ba daidai ba, ja'uka, sun zo maka, fastaghfirullaha, sai suka nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfara lahumur rasulu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuma ya nema musu gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, la wajadullaha tawwabar rahima, lallai za su sami Allah mai yawan tuba ga bayinsa, mai yawan jin kai ga bayi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a nan manzanni alaƙanmu da su na farko shine biyayya, shine biyayya. Karka ce kana son manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Amma kuma a riƙa samun ka a wajen da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya so. Karka ce kana son manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma a riƙa neman ka ana rasawa a wajen da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Ba mu aiko wani manzo ba sai dan ai biyayya gare shi, ai ta'a gare shi. Idan ya ce a yi, a yi. Idan ya yi, a yi koyi da wannan abin da ya yi. A wannan ba yana nufin cewa zai yi kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama amma sai ka kasa a cikin biyayyan, ka kasa, ka takaita, wannan daban. Ka ƙi kuma biyayya daban. Ka yi ƙoƙari ka so ka yi koyi amma ka kasa, baka iya yin kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba, wannan gajiyawa ne. Ko kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyukum ka hay'ati, ayyukum misli, wane ne cikin ku irina? Ba irina a cikin ku, da haka ba za ku iya abin da zan yi ba. Wannan gajiyawa ne na bawa. Amma mutum kawai ya bijire, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na son abu, shi baya son wannan abin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umurni da abu, shi ya ki wannan abin, amma kuma yana da'awan soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullun ana magana yana cewa shi masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To alaman soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na farko shine biyayya gare shi. Ba shi kadai ne alama ba, amma shine na farko, biyayya gare shi. Idan ya yi umarni da abu, a ga kana iya ƙoƙari ka kwatanta wannan abin da ya yi umarni da shi. Idan ya yi hani da abu, a ga kana iya ƙoƙari ka nisanci wannan abin da ya yi hani da shi. Wannan shine alama mafi girma na soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Zai yuyu ya zama mutum yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda nace ya kasa, ko irin na wancan mutumin mai shan giya, ana dukan sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma masoyinsa ne. Amma wannan ba ma'auni ba ne, ba ma'aunin aunawa ba ne. Ma'aunin aunawa shine law kunta sadiqa hubbihi la ata'tahu, ko innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kamar maganar Rabi'atul Adawiyya, ko ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amruka fil qiyasi badi'u ko shani'u, law kana hubbuka sadiqan, ko law kunta sadiqa hubbihi la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Dan haka dole ne mutum ya zama mai biyayya ga wanda yake so idan da gaske yana son shi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah. Da ma a ce su lokacin da suka zalunci kansu sun zo maka. A nan wajen akwai darasi muhimmi. Mutum ya saba wa Allah tsakanin shi da Allah, amma saboda Allah subhanahu ta'ala ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wasiɗan bayi tsakaninsu da Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan bawa ya saba wa Allah to ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nemi gafaran Allah. Ko ya saba wa Allah ne, amma sai ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nemi gafaran Allah, domin manzan Allah sallallahu alaihi sallama shine kofan Allah subhanahu wa ta'ala, ba wata ƙofa ma ta Allah in ba shi ba. Wal babu lil maula wa laysa siwahu, ba wata ƙofa ta Allah subhanahu wa ta'ala idan ba shi ba sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa malamai suna yawan faɗi, Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗaki a Makka, ko yana da ɗaki a Makka da ake kira ɗakin Allah, jinginawa na girmamawa, ɗakin Ka'aba, wanda duk mai sallah nan yake kallo. Amma ran da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bar garin da ɗakin yake, sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙi jingina wa kansa ɗakin, sai yake magana wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah. Menene farkon ayan? Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah. Baitihi ɗin nan fa inda Allah yake jingina wa kansa yana ce ma Baitullahi ɗin, ɗakin Ka'aba. Yau da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan garin, Sai Allah ya ce to wanda ya fita daga gidansa, yanzu ɗakin Ka'aba ya koma gidanka kai mai fita. Muhajiran ilallahi, yana mai hijira zuwa wajen Allah, ba ila rasulillahi ba, ilallahi, yana mai hijira zai tafi wajen Allah wa rasulihi. Thumma yudrikul mautu faqad waqa ajruhu ala Allah. Muhajiran ilallahi wa rasulihi, yana mai hijira zuwa wajen Allah da wajen manzan Allah. Manzan Allah ya tafi Madina ne, sai walillahi masalul a'la, walillahi masalul a'la, Allah baya takaituwa da waje, amma sai Allah yake magana kai ka ce shi ma ya bar Makkan ne tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ba haka bane, Allah subhanahu wataala baya takaituwa da wuri, amma sai gashi yana cewa wanda ya fita daga gidansa ya tafi wajen Allah da wajen manzan Allah. Ko sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a hadisi, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ilallahi, ilallahi, ba fi sabilillahi ba, ba don Allah ba, zuwa wajen Allah. Kuma faman kanat hijratu ɗin, hijiran nan fa daga Makka ake yi, ba inda ake hijira daga shi sai Makka. Ba a hijira daga Ɗa'ifa, ba a hijira daga Sham, ba a hijira daga Yaman, daga Makka ake hijira. In ka ji an ce muhajiru, Makka ya bari, garin ɗakin Allah. Amma sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa faman kanat hijratuhu ay min Makkata ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa malamai muwaffaqun suke cewa idan da za a ce yau ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga ɗakin Ka'aba, sai Allah ya ce fafirru ilallahi, ku ruga a guje wajen Allah. Ai ba mu'minin da zai tafi ɗakin Ka'aba, ba mu'minin da zai tafi ɗakin Ka'aba. Duk wanda ya tafi ɗakin Ka'aba to bai da rabo ranan. Wajen manzan Allah za sallallahu alaihi wasallama. In an zo wajen manzan Allah shine an zo wajen Allah, amma ba za a bar wajen manzan Allah a tafi ɗakin Ka'aba ba. Ina fatan mun fahimta. Ai ɗakin Ka'aban ma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya bar garin, sai garin ya zama dole wanda ya zauna a ciki ma ya saba ma Allah in ba dole ba, in ba yana da rauni ba, in ka zauna a ciki ma saban Allah ne. Sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ya ce to shikenan za a ci gaba da zuwa, sannan sai ya zama za a ci gaba da zuwa, za a ci gaba da tahowa. Amma kafin nan laifi ne ma a zauna a garin. To wannan yana nuna mana girman matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko daga cikin girman matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillahi walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka ya rasulullah fastaghfirullaha, sai suka nemi gafaran Allah. Ja'uka fastaghfirullah, sun zo maka suka nemi gafaran Allah. Kaga ashe zuwan makan yana da wani ma'ana cikin samun gafaran Allah. In ba dan haka ba da me zai sa a zo maka? Sai a ce ai wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ko sai a ce su zauna inda suke su nemi gafaran Allah a ɗakunan su. Allah bai nisa da su ba, amma sai Allah ya ce su zo maka, su zo maka su nemi gafaran Allah, Allah ya gafarta masu. To lawajadullaha tawwabar rahima. In suka zo maka suka nemi gafaran Allah a wajenka, ka nema masu gafaran Allah, to Allah zai gafarta masu. Malamai suka ce to wannan a rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ba da intiqalihi ila rafiqil a'la, wannan bonus din, wannan baiwar, wannan kyautan ta ƙare kenan, babu sauranta? Ko a'a dai har yanzu za a je shabbakinsa irin yadda a arabiyin nan ya yi? To malamai suka ce a nan ma'anoni ne masu yawa. Daga cikin ma'anonan, istihdarin azamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a zuciya. Daga cikin ma'anonan, zuwa wa sunnarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zuwa wa Zuwa makarantarwansa, zuwa ma sunnansa, zuwa ma abin da ya koyar da al'umma, ya bar masu, ya gadantar masu. Daga cikin ma'anonin, zuwa wa bayin Allah na gari magadan manzan Allah, ko zuwa wa bayin Allah na gari magadan manzan Allah. Al'ulama warathatul anbiya. Karka ce ta yaya, ga manzan Allah sallallahu alaihi ya gaya mana a hadisi, hadisin mutumin da ya kashe mutane 99, duk mun sani. Ai kaga ba wajen manzanni ya je ba, ba wajen manzo ya je ba, wajen wasu bayin Allah ne. Amma aka ce idan ya je ya same su, ya nemi gafaran Allah a tare da su, ya ibada tare da su, Allah zai gafarta masa. In ya je inda suke, albarkan ma'iyyansu, albarkan kasancewan shi tare da su, yana neman gafaran Allah, to Allah zai gafarta mashi. Kaga ashe bayin Allah nagari, magada manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, magada halayen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to su ma zuwa masu sashin zuwa wa manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin ba su shiryarwa in dai bayan Allah nagari ne, ba abin da suke shiryarwa da shi da aikinsu da zancensu da halinsu sai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema masu gafaran Allah wajen Allah. Bayan su sun nemi gafara, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya nema masu gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. La wajadullaha tawwabar rahima, za su sami Allah mai yawan tuba, mai yawan jin kai, saboda Allah suka yi laifi. Shi ma wanda kaji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, sun mutu ne suna wa manzan Allah laifi. Na'am, da munafunci da kafirci, amma dai dama shi munafiki, dama munafiki laifinsa mafi girma ga janabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Ya kamata mu gane wannan, laifin munafiki mafi girma ga manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zai yi ma dan in muka tuna shi ra'asun nifaq din gaba ɗaya, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, menene matsalan sa ne? Ana shirin naɗa shi sarauta, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo Madina, sai maganin naɗin sarauta ta lalace. Shi kenan sai ya tsani musulunci, ya tsani lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da yana bayyana musulunci a fili. Kaga kiyayyansa ga janabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wastaghfara lahumur rasul, manzan Allah ya nema musu gafara. To la wajadullaha tawwaban rahiman, Allah subhanahu wataala ya ji kanmu, ya mana rahma. Za mu wadata haka nan, mu amsa abin da yake da kwai na tambayoyi duka. Wani yana tambayar mutum yana iya ɗaukan azumi yana janaba. Wannan tambayar an amsa ta ba iyaka. Azumi ba ta da alaƙa da janaba, ba ta da alaƙa in ba cikin azumin aka yi ba, shi ma da gangar. Misali, a mun faɗa cewa da akwai saɓani zamanin sahabbai a wannan matsalar, amma daga baya an yi ijma'i a kanta. Mace ce mai janaba, jini ya zo mata, shikenan za ta ci gaba da zaman haida. Ba a nufin ba za ta yi wankan tsafta ba, wankan tsaftace jikinta. Za ta yi wankanta na tsaftace jiki, ba na ibada ba. Sai lokacin da ta yi tsarki, za ta yi tsarki ɗaya gaba ɗaya a matsayinsu duka. Mutumin da ya rayu lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam amma bai imani da manzan Allah ba, za a kira shi sahabi? To ai ko da ya yi imani bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sahabi ba ne, amma hadisinsa yana da hukuncin hadisin sahabbai. Ya rayu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi imani ba, amma ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna da shi, amma yana kafiri. Sai bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya musulunta. To in ya faɗi hadisi, hadisin yana matsayin hadisin sahabi, yana matsayin hadisi marfu'i, amma shi ba sahabi ba ne. Wani ya ce miyau ne yake taruwa masa a baki. Wannan ai ba komai, wai ina jin yana tambayan ko zai karya masa azumi. Ba damuwa. Wani ya tambayar ranar alkiyama za mu ga Allah? In Allah ya yarda, In Allah ya sa muna cikin zababbun bayi, Allah ya sa mu ciki. To muna cikin waɗanda Allah ya ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Wani ya ce yana da kunyan ambatan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sunansa, amma kuma gashi ya rubuta sunan. Sai ina cewa Allahumma salli ala sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, baya faɗin sunan. To shi hali mutum ya sami kansa a wani hali ba a hukunci da shi, amma ba kamala ba ne. Kamala shi ne idan Allah ya ambaci abu a hadisi, a aya, manzan Allah sallallahu alaihi ya ambata a hadisi, ka ambata yanda Allah ya ambata ko yanda manzan Allah ya ambata. Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce ka ce ka ambaci sunansa a salati, ka ambaci sunansa, shine kamala. Amma idan saboda wani hali da kake ciki, to wannan ya keɓance ka ne, ba za a yi hukunci da halinka akan sauran mutane ba. Amma dai kamala shine a yi yanda sunna ya koyar. Wai ya ce addini ya hana barin abinci a buɗe ne, to in bai hana ba sai ka bari? Manzo Allah sallallahu alaihi ya umarni da kife bokitai da kwanoni da daddare ko ba komai a cikin su, wannan mas'ala ne daban. Amma abinci kam dama ya za a yi ka bar abinci a buɗe? Ai bai taso ba ko? Wannan ya ce mutum ne abin da Allah ya haramta, kamar kallon haram cikin azumi, sai ya yi istighfari, Allah zai yafe masa? To ni ai ba zan iya cewa ba, muna fatan Allah ya yafe masa. Allah ya ce kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ni ba zan iya cewa ai ba za a yafe ba, wane ni? Ai ban isa in shiga tsakanin bawa da Allah ba, in zama almuta'alli ala Allah allazi yaqulu inna Allah la yaghfiru li fulan. Wal iyazu billah, Allah ya kare mu daga wannan shishigi ga Allah subhanahu wataala. Ba wanda ya isa ya shishigi ga Allah. A fiqhance azumin sa bai ɓaci ba, ya saba wa Allah subhanahu wataala, Allah mai iko ne ya yafe masa idan ya so. In yayi istighfari, Allah mai iko ne ya gafarta masa. Kuma sannan idan aka ce Allah ba zai gafarta ba, wani lokaci shekaru da yawa ina ta karatu akan gafaran Allah da rahamansa, wasu yan uwa suka ce wai a rage saboda kar a shantakar da mutane, kar a sa mutane su miƙe kafa su shantake. To in ba a ce Allah mai gafara bane, me za a ce? Ai Allah ne ya kira kansa mai gafara. Kuma sannan so kake a rurrufe ma masu laifi kofofin gafaran Allah? Ai shi mai laifi kullum a bar masa kofan gafara a buɗe shine rahama. Yanzu mutum ne ya san cewa an riga an yanke mashi hukuncin kisa, ba ya da hope a rayuwa, kuma shi dama kila laifinsa kisa ya yi, sai aka yanke masa hukuncin kisa, sai ya sami dama aka ba shi bindiga irin machine gun ɗin nan, ba zai tada kotun gaba ɗaya ba? Kila ya tada kotun gaba ɗaya ko? Saboda mene? Saboda shi dama ba ya da sauran hope a rayuwa. Don haka ba a cire ma bawa rai a gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Wannan akwai kisan Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, muna yawan faɗinta, ina yawan maimaita ta ko, wanda yake sananniya ce ita kuma wannan hikima ce ta wa'azi, uslubi ne, manhaji ne na karantarwa, na mutumin da ya zo ya tambaye shi idan mutum ya kisa Allah zai yafe mashi, ya ce Allah ba zai yafe ba. Bayan ya tafi, almajiran suka ce, ah, ya imam, mun saba kana amsa ma mutane irin wannan tambayin ka ce Allah zai yafe, yau kuma mun ji ka ce Allah ba zai yafe ba. Ya ce a'a, waɗanda nake amsawa sun riga sun yi kisan ne, sai suka tuba suna son su koma zuwa ga Allah, sai nake ba su fatawa da cewa Allah zai yafe domin kofan Allah mai faɗi ne, muna fata in suka tuba Allah ya yafe masu. Shi ko wannan mutumin daga yanda naga idansa laifi aka yi masa, yake so ya san idan ya je ya kashe wanda ya masa laifi ya dawo ya tuba Allah zai yafe, shi yasa sai na rufe masa ƙofar na ce Allah ba zai yafe ba, dan kar ma ya tashi ya je ya laifin. To kaga wannan hikima ce ta wa'azi, matsayinta daban ne. Menene matsayin azumi mai gaba da wani? A fiƙihu ko a fiƙihun zuciya? Idan a fiƙihu ne azuminsa ya yi, amma idan a fiƙihun zuciya ne azuminsa lalatacciya ce, amma ba na nufin zai rama azumi.
Nan ya ce yana da yawan waswasi cikin ibada, sai ya riƙa jin kamar ya yi rihi amma bai yi ba cikin sallah. To ai manzo Allah sallallahu alaihi ya warware maka wannan matsalar. Ya ce idan ɗayan ku ya ji wannan, fala yansarif hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Idan ɗayan ku yana jin kamar yana yin rihi a cikin sallah, ya ce to kar ya bar sallah, shedan ne yake wasa da shi. Kar ya yadda ya bar sallah sai ya ji ƙara na rihin ya fita, ko kuma ya ji warin rihin daga jikinsa, ya san cewa eh, da gaske lallai rihin yayi, to sai ya tafi ya sake alola. Haka yana waswasi wajen tsarki, ya ci gaba da istighfari ga Allah subhanahu wataala, kuma ya gina akan yaƙininsa, ya dinga koran waswasin gwargwadon iko, kar ya bar shedan ya ta wasa da shi. Shedan ne yake masa wasa da kansa kawai. Wannan yana tambaya akan kuɗin pension da ake cire ma ma'aikata duk wata, za a yi masu zakka ko ba za a yi ba? So za su taru kuma ka san kana da su suna can ajiye. Akwai akwal guda uku a kai, amma wanda ya fi dacewa a ganina shine lokacin da ka karɓa za ka yi musu zakka ɗaya. Wato za a yi musu hukunci irin na bashin da muka faɗa a baya, bashin da ba a zaton biyan shi. Lokacin da duk ka karɓa ya shiga hannunka, sai ka yi zakkan shekara ɗaya a kansu, shikenan ka ci gaba da cin kuɗinka. Wannan ya ce yana son a yi nasiha ga masu rufe hanya ranar Juma'a ga matafiya. Gaskiya bai dace ba. Gaskiya idan dai za mu tuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana girmama haƙƙin wasu, kuma muna ganin matan da ita ma sallan take ƙararwa tana yi, amma tana cutar da makwabta, kuma rufe hanya makwabci ne ka cutar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yar wuta ce. Saboda haka mu yi iya ƙoƙari mu ga cewa ba mu cutar da kowa ba a lokacin da za mu yi ibadan mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka. Kar mu ce ai haƙƙin mu ne, ko mu ce ai su ma suna yi, to ka zama in ma'a kenan. Kar mu ce ai su ma a wajen ibadan su haka suke mana, to ba haka ake gina addini ba. Ba ana gina addini akan ramuwa ba ne, yayi min nima bari in rama. A'a, zaka gina addini akan wattinu anfusakum ne, ahsanan nasu am asa'u, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Wani na tambaya ne, shi a ma'aikaci ne, kuma yanayin wajen aikinsa shi kaman jami'in tsaro ne. Daruran yawan baƙi da kaiwa da kawowa na ofis yana hana shi daman yin sallah. To sai ke tambayan zai iya alola ya shafa akan boot ɗinsa a matsayin kaman huffi, sannan kuma zai iya sallah a zaune a kujera? To shafa akan boot da lalura, wasu suna za su iya cewa za a iya yi, wasu malamai za su iya ganin cewa za a iya yi, amma sallah a zaune ta farilla ba ya da wannan uzurin, ba ya da wannan uzurin da zai yi sallah a zaune. Dole ya tashi ya yi sallansa, shi musulmi ne. Kiran Allah subhanahu wata'ala, shi abin da ake nufi da kiran sallah, Allahu akbar ɗin nan da kake ji, to me kake yi yanzu? Ba dai oga kake tsoro ba da aikin gwamnati da tsoron abin da zai biyo baya? To shine aka fara kiran ka da Allahu akbar. Duk abin da kake yin nan, to Allah ya fi shi, bar shi ka amsa kiran Allah, Allah ya fi wannan abin. Saboda haka wajibi ne, dole ne, ba uzuri a cewa ina aiki ba na samun daman sallah amma in ci gaba da wannan aikin. Ba wannan uzurin. Ai wai yanayin aiki ne zai hana mutum ya yi sallah. A'a, ba wannan aikin. Dole ne mutum ya yi sallah ko da ya kai zai bar aikin ne. Allah ya taimake mu. Kuma ba a sallan farilla a zaune alhali ana da ikon miƙewa, ba zai yi ba. Mutum ne yana cikin tafiya sai lokacin sallah bai sami daman tsayawa ba, In ya isa gida zai rama ƙasar ne ko zai cika sallah? Ya danganta da yaushe ya isa. Ya danganta da yaushe ya isa. Idan ya isa cikin lokacin sallan, cikin muhtarinta, to zai rama ta hadira, watan zai rama ta cikakkiyanta. Amma idan ya isa lokaci ya riga ya fita, to zai rama ta a irin yadda ta same shi. Misali, sallan la'asar ne, ya isa rana ta riga ta fada, ya iso gida, to a nan zai rama kasran. A mutum ne in ya yi alola tana yawan karyewa, wato da ya yi alola sai kamar dai irin rihi yana da ciwo da yana fitar da rihi ba tsayawa ba yankewa. To Allah subhanahu wataala ya yi umarni ka ji tsoron Allah gwargwadon iko ne. Saboda haka idan ya zama lalura gare shi ba yanda zai sai ya sallansa haka nan da wannan alolan, ba yanda zai yi kenan, ya zama darura. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce wattaqullaha mastata'tum. Saboda haka mutum zai ji tsoron Allah, zai yi ibada ne gwargwadon iko. Saboda haka sai ya ibadansa a haka yanda ya sami kansa bayan ya yi alola nan take. Amma idan zai ƙara wata sallan, to sai ya ƙara yin wata alolan. Ina fatan mun fahimta. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.